A cikin sun ma sa'ala an afdalihim wa ahsanihim. A ciki ma sai ya tambayi wane ne cikin ukun to yafi ƙwarewa kuma. Tare da duk an gaya mishi wane da wane da wane, anguwa kaza akwai asibiti kaza, likitan ya ƙware a wannan fannin. In misali ana neman fannin zuciya, akwai likitan zuciya a can, akwai shi a can, akwai a can, duk sun ƙware. Sai ce to cikin ukun waye ya fi ƙwarewa kuma? Faqaddama huwa amila bi qawlihi. Nan zai gabatar da shi, sai ya ce wannan to na wuri kaza shi yafi nake ji dan ya fi su shekaru, ko wuri kaza ya fi nake ji domin shi ya je ya yi karatu a asibitin kaza kaza da ke ƙasa kaza inda nan ne duniya ta fi shaidawa abin, ko kuma wuri kaza ya misali dai kenan. Sai an nuna cewa ga wani, sai ce to shi zai gabatar, sai yi aiki da maganan shi. Kaga kenan a sha'anin lafiyan shi ko duniya kenan. Wa amma fi amrin min umurid dini, amma cikin al'amarin addini wa shar'illahi da kuma al'amarin shari'a na Allah, lam yubali amman akhaza wa man sa'ala. Nan bai damu ba fa wa zai tambaya wa zai karɓi ilimi wurin shi, wannan ba matsalar shi ba ne wannan. Ko kun cika komai ku ce kaza, ya Allah kawai menene. To haka nan mutane suke a cikin shanin addini. Amma in ana neman injiniyoyi za a nemi ƙwararru ba, amma kuma a sha'anin addini wannan ba a damuwa. Wa ya'mal bi qawli ayyi ahadin, a addini zai yi aiki da maganan koma wane ne. Ga Ramadana yana tafe, tun safe an kunna rediyo an bar shi kawai. Dan shi'a ya zo yayi nashi ya tafi, dan sufiya yayi nashi ya tafi, hizbiya yayi nashi ya tafi, kowa ma dan ƙungiya yayi nashi ya tafi, kuma wane ne su kawai sun ce duk dai tun da dai addini yake mai hidima yayi. Wa ba'dhum la yas'alu ahadan aslan, wasu ma addinin ma ba masa tambayar kowa, abin da suka ga ya dace, tunda su musulmi ne, iyayensu musulmi ne, za su yi aiki da abin da suka ga ya dace. Wala shakka anna hadha khata'un azimun, wannan babu shakku kuskure ne mai girma. Tantaju anhu alfitna wa dalal fi dini, wato da fitina da bata na haihuwa ne daga cikin irin wannan ra'ayi. Qala ibn Rajab, Ibn Rajab yake cewa wancan magana na Ibn Abdulbarr da muka ji ɗazu a cikin at-Tamhid ne, sharhi da yayi na Muwatta. Ibn Rajab yake cewa ya lillahi al'ajab, abin mamaki, lawidda a rajulun ma'rifata sana'atin, da ce wani mutum zai yi iddi'a'in ya san wata sana'a. Malam Abdullahi, wani ya zo ya ce maka shi fa ya san yadda ake aikin taya. Min sana'id duniya, daga cikin sana'o'in duniya, walam ya'rifuhu an-nasu biha, mutane kuma ba su san shi da wannan sana'an ba. Ce shi ya iya faci, ya iya kaza, ko ya iya aikin najjar, ko ya iya aikin kafinta haka, ko zai haɗa maka wuta da sauransu, amma ba a san shi da wannan abin ba. Wala shahadu anhu alatiha, babu wani kayan aiki da suka gani tare da shi. Lakadhabuhu fi da'awahu, da sun ƙaryata shi cikin abin da ya faɗi. Yana zuwa ya ce zai iya kaza, ya san abin, tambaya ɗaya biyun kame za ka gane cewa ba fa zai iya gyaran taya ba, bai san kan aikin ba. To wannan a duniya kenan. Walam ya'manu ala amwalihim, ba za su saki jiki da shi su ɗauki dukiyansu su amince su bashi ba, cewa to tunda ka iya yi mana gyara, gyara wutan kaza da sauransu. Ba za su natsu ba, babu kayan aiki, kai ba su taɓa ganin ka a wannan fannin ba, ga inda suka san ka. Shine Ibn Rajab yake ba da misali. Walam yumakkinuhu an ya'mal fiha ma yadda'ihi min tilka sana'a, ba za su taɓa amince mai ba cewa ya zo ya musu wannan abin da ya ce yana yi ba, ba za su taɓa yadda ba. Wannan ɗabi'an mutane ne Ibn Rajab yake gaya mana. Sai ya ce fa kaifa biman yadda'i ma'rifata amrin rasul sallallahu alaihi wasallam, To yaya za ku amince ga wanda yake iddi'a'in ya san al'amarin da manzon Allah ya zo mana da shi? Sallama, al'amarin addini gaba ɗaya, ya za ku amince da shi? Wa ma shuhida qad yaktubu ilmin rasul sallallahu alaihi, yaktubu ilmin rasul sallallahu, ko so ɗaya ba a taba ganin shi yana rubuta hadisan annabi ba, bi ma'ana bai je makaranta ba sam sam sam. Wala yujalisu ahlahu, ba taba gani yana zama tare da malamai ba. Wala yudarisuhu, ba taba gani yana darastan ilimin ba. Amma ya zo ya ce kai addini kaza ne, ku rabu da malaman na za su ruɗa ku. Kun san in ilimi ya yawa ana ɓacewa, haka suke faɗi. To shi da jahilci ya yawa zai shiryar, amma waɗancan da ilimi yawa suna ɓatar da mutane. To duk wannan shaidan yake sawa a cikin mutane. Falillahi al'ajab, abun mamaki ya kai mamaki. Kaifa yaqbalu ahlul aqli da'awahu, ya za a yi masu hankali su karɓi wannan da'awa na wannan mutum cewa zai iya aikin addini bayan shi ba ahalin abun ba ne? Fa yuhakkimunahu fi adyanihim, su hukunta shi cikin addinin su da hukunce hukunce. Wane shi ke fatawoyi? So da yawa intellectuals sun ƙwace wannan, sai su zo su riƙa magana cikin addini. Yafsiduha bi da'awahu al-kadhiba, to sai ya bata hankalin nasu da wannan da'awa na ƙarya da yake yi. To kaga wannan yana nuna mana duka ishara ce yake yi cewa a yi taka tsantsan wurin tantance ina za ka sami ilimi. Akwai wasu a jarida suna rubutu, suna da column na musamman da suke bayyana al'amuran addini, suna rubutu cikin turanci filgalib su yaɗa shi ga saƙon da suke isarwa. Wa hazzarana annabiyyu sallallahu alaihi wasallama min ahli al-ahwa'i wal bid'i, manzon Allah sallallahu alaihi ya tsawatar da mu akan yan bid'a da son zuciya. Kar ku mance ne yana lakasa mana kusan abin da littafin ya kunsa ne. Fa an Aisha radhiyallahu anha qalat tala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama hadhihi al-aya huwa alladhi anzala alayka al-kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukhra mutashabihat. Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce manzo Allah ya karanta mata wannan aya cewa Allah madaukakin sarki shine wanda ya saukar da littafi, a cikin littafin nan akwai ayoyi hukuntattu wanda zaka gansu bayyane, hunna Ummul kitabi, su suka fi yawa cikin littafi, wa ukhra mutashabihat, akwai kuma mutashabihat a ciki. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, amma waɗanda zuciyarsu akwai ciwo, fayattabi'una ma tashabaha minhu, sai su riƙa bin wanda suke yayi tashabuhi, yayi kamanceceniya a cikin alkur'ani, suna bibiyan wanda suke kamanceceniya. Me yasa amma da wace niyya? Ibtigha alfitnati wa ibtigha ta'wilihi, suna neman fitina su kawo ma mutane rudani. Sai su ce Allah ya ce at-talaqu marratani, saki biyu ne rak. Duk wanda ya ce maka saki uku ne ƙarya yake, Allah saki biyu ya ce Ƙur'ani kak. To wannan suna kawo shi ne domin ibtiga alfitina. Ko wanda suke ibtiga a ta'awilihi, sai su riƙa murɗa ma'anan zuwa wata ma'ana ta daban, mutashabihai, sai su riƙa murɗa ma'anonin dan ya ba da wani abu daban. Ce yadullah fawqa aydihim, a'a Allah bai da hannu, kudura dai, kudura, kuduran Allah. Duk wanda ya fassara muku yadullah fawqa aydihim bai san yadda ake fassara ba, haka suke faɗi. Ba a cewa yadu, Allah bai da hannu, kudura ne nan, haka sukan faɗi. To wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ba wanda ya san ma'anan shi na gaskiya sai Allah. Wato warasikhuna fil ilmi yaqulun, wanda suka kafu a ilimi malamai cewa suke yi amanna bihi, mu mun yi imani da shi. Hakan nan ya zo Allah ya faɗa, kullum min indi rabbina, daga wurin Allah yake wannan. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab, ba masu tunatuwa sai waɗanda suke ma'abota hankali, Allah samu cikin su. Ali Imran kenan aya ta 7. Qalat, da hadisin dai sai Aisha ta ce ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya manzan Allah. Wannan kuskure ne, ya Rasul da suka ce gyara wannan hadisi suka mishi wasali to amma inji yakan yi abin nan. Ya Rasulullahi, ya manzan Allah, fa idza ra'aita alladhina Qalat qala rasulu ne, haka yake. Ita Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi ya ce shine fa'il, ku bar shi a marfu'in shi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa idza ra'aita alladhina yattabi'una ma tashabaha minhu fa ulaika alladhina samma Allahu fahdharuhum. Idan kika ga, yana ga ma Aisha, idan kika ga waɗanda suke yattabi'una ma tashabaha, su bibiyan waɗannan ayoyi mutashabihai suke yi, suna kawo ruɗanin nan, to fa'ula'iki waɗannan ɗin nan su ne allazina samma Allahu fahzaru, Allah ya ce ai hattara da su. Kun ga Allah da kanshi ya ce ai hattara da waɗansu malamai masu kawo mutashabihai suna kawo rudani. Kenan ba muguwar ɗabi'a ba ce, Allah da kanshi ne ya umarni da wannan. Annabi sallama a nashi tafsirin shi ya faɗa mana wannan. Don haka kaga babu wani shakku a wannan abu, addini ne, abin tsarewa ne. Domin ina wanda suke kawo ayoyin mutashabihai ba su da iyaka, ba su da iyaka. Shi'a in ka ji irin wani tafsiri da suke haɗawa da kansu, abin sai ya baka tsoro ai. Inna ma waliyukumullahu wal mene, ci gaba. Yu'tuna zaka wa hum raki'un, shine kam gaba. To wannan sai suka murda abu, wai su abin da suke fassarawa Sayyidina Aliyu ne yake sallah, da yayi ruku'u sai almajiri ya zo yana roƙo yana bara, sai haka akwai zobe a hannun shi cewa cire ka tafi, sai ya cire ya tafi. To shine Allah yake cewa inna ma waliyukum kenan, wannan shine wali, shine alaikum assalam, wannan shine wanda yake wasiyin manzon Allah sassa, shine wanda yake zamowa khalifa bayan manzon Allah. A wannan ayar wai Ibn Taymiyyah yake cewa ƙarya ne. Sannan ma ga fuskokin ƙaryata wannan. Sayyidina Aliyu baya daga cikin waɗanda suke ba da zakka a zamanin Annabi sallallahu saboda yana daga cikin waɗanda Allah bai azarta da dukiya ba, ba kamar Usman da Abubakar ba. Sannan ya ce a cikin sallah ba a ba da zakka, ana sallah ana ba da zakka. Don haka wannan ba wawul hal ba ne wanda wai ake hukunta cewa alhalin a lokacin nan da suke ruku'u suna miƙa zakka, ana cikin sallah ana miƙa zakka. Kaga duk wannan mutashabihai ne da tawilat don a kawo waɗansu rudani na hawa, abinda ake so a cimma sai ya yi amfani da Alƙur'ani a cimma shi. To kaga kenan dole a hazzara mu daga waɗansu cewa mu yi hankali da kaza, mu yi hankali da suwa ne wanda suke mummurɗa ma'anoni da gangan. Wannan taimakon mu aka yi, maimakon mu kalli taimakon da aka mana sai a ce an ci mutuncin wancan. Nan aka samu wani mutum ya sace yarinya sun fito makaranta ba. Wallahi da muka je gidan muka yi musu jaje, wasu an shekara ɗaya yanzu nake ji sace yarinya a can cikin gari ne, can wurin abin nan da aka sace ana ta nema har aka haifi wata 'yar ma aka sa mata sunanta saboda an cire rai. Ana nan abu kaman wasa, wata kawai sun zo wuce a keke napep can wata unguwa kuma nisan garin, sai kawai ga yarinya an zo wata iyamura za ta tsallaka da su titi, sun kai su biyar da ita da wasu yara duk sa'ani, duk su masato sun aka yi kenan. Ta tsaya ta ce wancan kamar wance mai mashin da Allah tsaya an gani, har yana faɗa da Allah kake ɓata mana lokaci. Ya ta ce shekara kaza an sace ta wata kaza yau, lokacin mata shekara ba ta sace. Yana ganin shirme, tana zuwa ta ce wance, to tsawon lokaci yaro har ya fara wance amma fara koya mai wani yare ma abubuwa daban-daban dai. Sai matar da ta zo ko da su ta ce wannan 'ya'yanta ne za su je wani wuri ne da sauransu.
To yaro akwai wani tabo da zaka iya gane shi da shi yau da kullum, ko a kafa ko a.